أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 22 ga watan Yuli shekara ta 2023, wanda ya daidai da 4 ga watan Muharram shekara ta 1445. A wannan littafi da muke karantawa a masallacin Umar bin Khattab, Minhajul Muslim, ana magana game da sallah da kuma abubuwan da suke da alaƙa da sallah. To ana magana game da ayyukan da suke muhimmai amma ba dole ba ne a sallah. To za mu tashi akan abu na 14, inda ya ce azzikiru wa du'a'u ba'da salami, wanda na muka kwana. Yin zikiri da yin addu'a bayan an yi sallamar sallah shine muka yi magana kan addu'a bayan sallah ba dole ba ne sai da liman. Kowane mutum zai iya yin addu'arsa shi kaɗai, amma wasu limamai sukan ji haushi idan har mutum ya bi su sallah bai kuma tsaya ya bi su a addu'a ba, wanda wannan muka ce bai haka ya kamata ba, domin Sayyidina Umar ya hana wani yin haka. Kuma Shehu Ɗan Fodiyo ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Usman, Ali duk ba su ba, kuma ba a san wannan ba sai daga baya. Amma su malaman da suke irin waɗannan addu'o'i idan an gama sallah, saboda Allah ya ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab, to shikenan sai suka ɗauka tunda an ce idan ka gama ibada ka tsaya ka kwaɗaitu zuwa ga Allah, ma'ana ka nuna kwaɗayenka da bukatarka zuwa ga Allah. To sai suka ɗauka wannan tunda malamai sun ce ma'anarsa duk ibada da ka gama ka tsaya ka roƙi Allah, duk ibadar da ka gama ka tsaya ka roƙi Allah, sallah, azumi, zakka, haji, da kowace irin ibada ka gama to ka tsaya ka roƙi Allah. To su kuma sai mutane suka zama, su limamai suka zama suna yin gaban kansu, wasu bisa jahilci, wasu kuma al'ada suka ga ana yi su ma suka koya har suka ɗauka addini ne, wasu kuma bisa ijtihadi na cewa suna ganin wato abu ne mai kyau a yi addu'a, saboda hadisi ya ce idan jama'a suka haɗu mutum ɗaya na addu'a, jama'a suna cewa amin, Allah zai karɓa. Kuma sannan wurin da ya fi dacewa da addu'a ƙarshen sallah. To ƙarshen sallar nan ina ne ƙarshenta? Kafin sallama ko bayan sallama? Wasu suna ganin kafin sallama don waɗansu hadisai, wasu kuma suna ganin bayan sallama don waɗansu hadisai. To sai kowa ya ɗauki tasa fahimtar. Daga nan kuma kamar yadda ɗan adam ya saba ya yi zankan ko ya wuce makaɗi da rawa akan abin da yake ƙi ko akan abin da yake so. Amma dai yin addu'a bayan sallah a ƙyale kowa ya yi addu'arsa. Amma idan liman ya zo yana yin tasa, in ka ga dama ka zauna ka ji, in ka ga dama ka yi gaban kanka kai tafiyarka. Shi kuma ba daidai ba ne ya ji haushin mutum, domin wanda ya zo bi ka sallah ai ya gama yadda da kai. Naka dan bai bi ka addu'a ba, me za ka yi fushi? Akwai kuma kamar yadda muka faɗa wanda suke tashi da a masallatan Juma'a su ce kada kowa ya tashi, kowa ya zauna sai an yi addu'a. To amma wannan al'ada ce wanda ta sa kuma har su masu mulki, sarakuna a masallatansu, tunda ana yi musu addu'a an gama sallah, to su kuma ba sa son a yi sallar nan a yi tashi ba a yi addu'a ba, domin suna ganin kamar wato an muna ladabi. Wannan kuma idan sarki yana zaune ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa, shi yana son a yi wannan addu'a, to kai sai ka girmama wannan, ko dai ya zama da cewa ka zo ƙarshen sallah ka samu raka'a biyu uku, ko kuma ya zama da an yi sallama ka sauri ka fita. Idan ya zama da shi ransa zai ɓaci, zai ga akwai wulakanci, to kada ka fita domin kada ka ɓata zuciyarsa. Wannan kuma ba laifi ba ne kamar da wasu malamai suka faɗa. Amma Imamu Shaɗibi, lokacin da aka wayi gari ya zama ne ya zama liman, sai hakimi ko kuma halifa ya nuna shi dole sai an yi addu'a. Aka ce to shi fa malamin nan fa baya yin addu'a an gama sallah. Aka je aka ce da Shaɗibi, to kai gashi baka addu'a an gama sallah, to ka san kuma hakimi ko kuma sarki baya so a yi sallah ba a yi addu'a ba. Ita shi ko ba zai ba, dan ko bai karanta haka ba.
Aka ce to kuma gashi ka karɓi limancin su, ya ce ban ne ma ba. To abu ya zama jidali dai, sai ya zama na cewa a ƙarshe dai shi ya sallar sai ya fita. Haka ya dinga sallar sai fita, ran sarki na ɓaci, fadawa ransu na ɓaci. To a ƙarshe dai har ma aka ce wani ya taho a kan ya sare shi ko ya masa wani abu, kuma kawai Allah ya yi maganinsa ya mutu da shauransu. To ala ayyi halin, matsala ce da aka ɗauke ta da girma, ɗabi'a ce ta mafi yawan mutane su ɗauki mustahabi su kambama shi fiye da farilla, wanda kuma shine abin da yake rusa tsari na tafiyar jama'a. To ya ce an dama ya gaya mana ta rana ita yau, ya ce an Sauban radiyallahu anhu ƙala, Sauban ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idan sarrafa min salatihi, idan ya yi sallama a sallah, istaghfara salasa, zai ce astaghfirullah sau uku, astaghfirullah sau uku, astaghfirullah sau uku. Wa qala, ya ce Allahumma anta salamu minka salam. To kaga a nan ma sai da mutane suka shiga suka fita. Abinda hadisi ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram. Amma sai kaga mutane sun zo ce Allahumma anta salam wa minka salam wa waye wa waye, sai sun harhaɗo waɗansu abubuwa sun shigo da su, sannan kuma ce tabarakta ya zal jalal wal ikram. To wannan ba laifi ba ne, amma kullum yadda annabi ya yi abu ka bar shi yadda ya yi. Idan aka ce inda yake da fage ne da za ka yi abin da kake so, to sai ka yi. Amma in dai annabi ga yanda ya yi, to tsaya nan wurin. Amma in aka baka fage ka yawo, to ka yi yawonka. Shi sa muke bambantawa kullum, ku ji mun ce nan duk abin da ka ga dama ka je ka yi, saboda me? Saboda an baka fage, an baka dama. Amma inda ba baka dama ba, kada ka yi. Dan me? Dan a zauna lafiya, abubuwa su dinga tafiya akan ƙa'ida, akan tsari. To amma sai ka je ce wahayi na bi salam ko assalamu alayka ya habiballah ya Rasulallah, kamar yana masallacin Madina, ko kuma don ka ce da shi ba haka ake ba, sai kuma ya ce baka san annabi, sarkin san annabi, wai kai kuma sai ya ce baka san annabi, ko kuma a ina ya duba zuciyarka baka san annabi. To duk waɗannan abubuwan su suke kawo mana addinin siyasa, shi ya cuce mu, mu musulmi a duniya gaba ɗaya, saboda son zuciya da jahilci. Siyasa addini tana da kyau, amma addinin siyasa bai da kyau. Mutane su mai da addini ya zama siyasa, ra'ayi, in ba a yi abin da suke so ba, da jahilcinsu da iliminsu da fahimtarsu ya zama laifi. Wannan idan ka zo kake dan ganin damarka ka ce assalamu alaikum ya rasulullah, wannan ba laifi. Amma idan ka zo ka nuna cewar kamar wata ibada ce aka sa ka wanda ba a sa ka ba, kuma da ka zo ka ce ba a sa ka ba amma ya halatta ka yi, amma ragowar waɗanda ba sa su kada su fara dan ba a sa su ba, sai mutum kuma ya ce ya baka san annabi, kamar shi ne ya fi kowa san annabin, kamar annabin ma nasa ne. Ba gaira ba dalili da mutane suke so su yi kafullo, ba daidai ba ne irin waɗannan. Abin da yake na ilimi ka bawa ilimi, abin da yake na addini ka bar shi na addini. Komai ka yi shi akan ka'ida, inda aka baka yanci ka je ka yi kayanka. To da abin da ake nema da kai shine Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram. Sai mutum ce ai ba a hana ba. Inda laifin yake ka ɗauka wanda bai yi ba ya laifi. Amma ka tsaya akan kayanka, in wani ya zo shi ce bai karanta haka ba ko bai yarda da haka ba, ka zo ka ce shi kuma ya laifi, to shi ne ba daidai ba. Kamar misali salatu Ibrahimi, in ka ce Allahumma salli ala Ibrahim sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, ba za a ce kayi laifi ba. Amma idan wani malami ya zo ya ce da kai kada ka sa kalmar sayyidina a salatu Ibrahimi, ka sa a ko ina kake so, sai kuma ce baya san annabi. Shi kuma yana ƙoƙarin ya kiyaye wannan lafazi, kai kuma kana cewa baya san annabi. To duk irin wannan addinin siyasa shine yake kawo mana rudani a cikin al'amura. Shi kuma wanda yake ganin ba za a yi sayyidina ba, bai kamata ya zafa ba, ya ce yadda annabi ya ku bar shi haka. Amma wanda ya ga zai sa sayyidina don girmama da ƙauna, babu laifi, babu laifi. Wanda saboda ƙauna annabi da waye ba laifi, amma ga yanda yake. Kai kuma ka zo ka ce a dan yayi wannan bayanin ka ce baya san annabi, wannan kuma ba haka al'amura suke ba.
Saba kuma ya yi da sallah ina astaghfirullah astaghfirullah sai ya yi 1000 kafin ya tashi.
Ya je ya taye miliyan ma.
Akwai laifi.
Na ce ya je ya yi miliyan.
Allah saka da
Yau ba ka san su wani yan al'ada ne, yan gargajiya ne, da mai kyan da mara haka suke kwamutsawa, kuma a ta rigima da su Wani lokacin da yi wa'annan matasa yake wa raddi da tambayoyinsa. To shi ne ya ce, sannan daga nan kuma akwai an Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu annan, saboda idan ka koma a cikin hadisi sahihi, addu'ar da aka ce ka yi in ka zo kwanciya bacci, ko a can wanda annabi ya koyawa sai yake cewa wa rasulika haq, annabi ce wa nabiyuka haq. Kaga tun da shi rasuluka haq da nabiyuka haq ai abu ɗaya ne, amma annabi ya ce ni abin da na gaya maka wa nabiyuka haq, shi kuma sai ya ce wa rasuluka haq, annabi ya ce a'a ko ai to amma shi sai ce wa rasuluka allazi arsalta. Annabi ce ba haka na gaya maka ba, ce da kai wa nabiyuka allazi arsalta. To kaga wannan annabi ya sa masa iyaka, bai kamata yi wannan ba. To kaga ka kuma idan ka zo ka ce ya da manzon Allah da annabi duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, amma ba a sa ka ba. An fahimta? To shi yasa za ku ji wani lokaci mun ce a nan kana da yanci ka yi dan ka san cewa nan kana da yancin, amma inda ba a baka yancin ba kada ka yi karambani. Kamar misali da mutum ya ga moti ne, bala wa nahnu zalika min shahidin, ai annabi bai taɓa yi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba, amma kaga malamai suka zo daga baya suka ga ana yi, suka ce in mutum ya yi bai yi laifi ba, amma ya haƙura a bayan sallah ya fi. To da wani ya zo ya ce ba a faɗa, sai abu ya zama fitina. Dan me? Saboda wanda bai sani ba ne yake hukunci ya zama alƙali, dole a samu rigima. Saboda me? Saboda ba akan ilimi zai ba, akan sentiment ne, hanki da zuci. Shi yana ganin yana son annabi ko yana son Allah yanda yake son nan, sai an ba Allah yanda yake so. To wanda haka ne sai Allah ya ƙyale mu zaɓa abin da muka ga dama kawai mu yanda muke so. To na biyu ba an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu anna nabiyya suna Allahumma anta salam, Allah kai ne aminci, kuma aminci daga wurinka yake, albarkaka ba iyaka, kuma kai ne ka ƙasaita ka ɗaukaka, kuma mai karamci. An Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi yawman, wata annabi ya kama hannunsa, sun maƙala sai ce ya Mu'az, ya ce ya Mu'az, inni la uhibbuka, ina son ka. Amma kaga ya ce ko ka sa rantsuwa wallahi ina son ka, ko ka ce hakika fa ina son ka, ƙwarai da gaske ina son ka. Usika, ina yi maka wasiya da ma'anar wasiya ka aikin da babu fashi, wato aikin da za a dinga yi ba a ƙyale ba a yadda bar shi ba. Yace ina yi maka wasiya kada ka daina ya Mu'az, la ta da anna, kada ka yadda ka daina fi duburi kulli salatin, a kowace sallah ka gama ta azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, ta kulu ka ce Allahumma inni ala zikirika, Allah ka taimake ni akan zikirinka, wa shukurika, da kuma gode maka, wa husni ibadatika, da yi maka ibada mai kyau. To kaga wannan yana da kyau ka riƙe wannan addu'a da ka gama sallah kai tai, ƙwaya ɗaya ake faɗa. Al-Mughiratu bin Shuba, amma idan wani mutum ya faɗi fiye da haka ba za a ce yayi laifi ba, sai dai a ce inda Allah ya yi da adadi sai a baka dama ka faɗi ɗaya ya fi, amma idan ka faɗa so uku so biyar ba za a ce ka yi laifi ba, sai a ce da ya haƙurin ɗaya fi. Al-Mughiratu bin Shuba radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu, annabi yana faɗa dubura kulla salatin, bayan kowace sallah makatubatin ta farilla, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mudiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Kaga wannan addu'a ce kuma zikiri ce, cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan zikiri ne tsantsa, cewa ba wanda ya dace ya cancanta a bauta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, kuma mulki nasa ne, kuma shi za a godewa, kuma mai iko ne akan komai. To sai yayi addu'a da siga ta wani gefe cewa Allahumma la mani lima a'taita, Allah ba mai hana abin da ka bayar, kaga addu'a ce. Wala muɗi lima manata, ba mai bayar da abin da ka hana, kaga addu'a ce. Wala yanfa'u zal jadd minkal jadd, duk ƙoƙarin mutum da kuɗinsa da mulkinsa da ikonsa da ƙarfinsa, wannan abin da yake da shi ba zai masa amfani a wurinka ba.
Ba zai faranta maka rai in yi ba daidai ba, don yana da waɗannan ba za ka ji tsoronsa ba. Kuma sannan waɗannan sufofi da yake da su na kuɗi ko na mulki ko na kaza ko na kaza, wannan ba zai burge ka ba, kuma ba zai sa ka yi abin da baka shirya ba. Sannan kuma wannan abin da yake da shi bai biyo Allah ba, ba zai sha ba. To haka wannan ma addu'a ce da ake yin ta bayan sallar farilla. Amma idan ka yi kafin kai sallama fa yayi, amma ka yi bayan sallar farilla shi malamai suka fi gani. Na huɗu shine an Abi Umama radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce, man qara ayatul kursi, wanda ya karanta ayatul kursi, shine za ku ga mutanen Maiduguri duk bayan sallar juma'a kursi kursi miya miya, ko kursi kursi, har kuma su kuma sai miya miya ma, kaga ɗari ɗari kenan. To in ka ce kafin ka gama wani abu an gama, ka kursi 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 kursi, kawai shi kenan. Saboda in ba wannan kursi kursin ya faɗa ba, yaushe ne zai faɗi guda 100? Ai ba za ta yi ba ai. Na? Kai kayi ma biyar? Ba zai yiwu ba. Na? Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ga mutum ya kama carbi waye wani sirr, ko me ya faɗa oho, abin da ban sha'awa da ban mamaki, ko me ya faɗa oho, sirr sirr sirr, ko kuma ja yake fa. To ko me yake faɗa ba mu san abin da yake faɗa ba, amma shi ya san me yake faɗa. Amma dai ba adadi yake faɗa ba, kawai yan kayan sa yake Allah astaghfirullah sirr kawai. To kaga duk irin waɗannan ka rasa dalili. Daga limami ya gama sallar asuba ko sallar azhar, limami ne far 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 far, ko me yake faɗa oho. Allah ya ji kan limamin dan amu, wayansu suna kiran sallah bayan da ya kamata ba. Ya ce to yanzu wannan kiran sallah da kuke yi, kiran sallar da aka ce a yi kuke yi, ko ba da kiran sallar da aka ce kuke ba? Ita yadda kuke faɗan sallah, wanga faɗi da kuke ba fa kiran sallah kuke ba, ko dai kuna abin da kuke faɗa kawai. Wai daga ne kuma suka ji haushinsa. Ya ce kamata yi a rubuta muku kiran sallah a gaban masallaci, in kuna kiran sallah ku dinga karantawa. Amma ya zama laifi, wai ya zo da ba daidai ba, aka dinga cewa wai kun san in ana sanyi tunda shi ya tsufa zai sa, kun san akwai rigar nan da ake ce da ta ko yar fage ko Kano Safari mai kwala, eh, ko Kano State wannan mai kwala, kun san akwai doguwata mai kwala, akwai gajeriyarta mai kwala, akwai short. To in ana sanyi yakan sa short mai ɗimi. Sai aka ce kai ka taɓa ganin wani malami da kwala short? Wai ka ji ma wannan ma laifi ne saboda tsiya, wai ya sa kwala short. An fahimta ko? Wai ya sa kwala short. Ai tun da ya je karatun nan malami ya tsaye shi a zaune, ai kai ka san daman ba Allah a ciki, ka ji sharri. Wai dan ya je SAS malami na kan kujera, ina tsaye a allo, ɗalibi na zaune akan kujera, ka san su ne ajin farko a SAS. Wai shine kuma wai da wannan za a yi masa tsiya na son zuciya. Wai ya ka taɓa ganin malamin arziki ya sa kwala shot? Wai ba zai sa kwala shot ba. An fahimta? Saboda ba su da ilimi ya ce da su a gyara. Wai shi da kuma limamai suka kame, limamai ne fa suke wani tsayar da lalata. Allah ya masa rahama, dattijon arziki.
Bari dama su suke sha kursi miya miya.
Kai ma nasu ne. To da haka karanta ayatul kursi kafa ɗaya dubura kulli salatin, bayan kowace sallah ta farilla, lam yamna'ahu min dukhulil janna, ba abin da zai hana shi shiga aljanna illa an ya muta, sai idan bai mutu ba. Amma fa idan baya kafirci, baya barna, kuma baya wa Allah ganganci ba. Amma idan yana wa Allah ganganci, to ai kuma ka san ba zai samu wannan ƙofar ba, kuma sai ya shiga wuta kuma ya fito, in ba Allah ne kiyaye shi ba. Allah ya kiyaye mu. Kada mutum ya ce zai dogara wayan ya ayatul kursi shikenan shi dan aljanna ne. A'a, ba daidai ba ne. Ka dai sa rai, amma ka yi ƙoƙari ka kauce wa manyan laifuka, kuma duk abin da ya kama da kafirci ko shirka ka kauce masa.
Saka da alheri.
Dalili saboda waɗannan ahadisai ana yin su ne saboda a kwaɗaitar da kai ka san Allah yana da rahama, ka san Allah yana da jin kai.
Amma ba shi sa Imam Maliku duk ya cire su daga littafinsa, saboda mai kada wani ɗan takife ya ɗauka ya je ya gaban kansa ya ce ai mu mun gama. Kana kallo mutane da aka ce wa abudu rabbaka hatta yati yakal yaqin, wai mutum sai ya ce wai yayi wusuli da haka shi ba sai ya bauta Allah ba. Kamar masu cewa kwata Allah ce, wannan Allah ne, wannan yan hakika. To kaga waɗannan dai waɗannan gudun waɗannan abubuwan shi yasa Imam Maliku ya ciccire hadisai da dama. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wani gidan gona, ya ba Abu Hurairah takalmansa, ya ce duk wanda ka haɗu da shi a hanya ka nuna masa takalmin nan, ka san me takalmin nan? Na san shi. Na waye? Na Annabi ne. Ka yi imani da shi? Na yi imani da shi. Ka yarda? Na yarda. To kai ɗan aljanna ne. Abu Hurairah ya fito yana murna da wannan aike, saboda mutane su tsaya su zama masu hankali tukunna. Yana mutum na farko da ya ci karo da shi Umar bin Khattab, ya ce assalamu alaikum, cewa alaikum assalam. Ya ce ka san waɗannan takalman? Ya ce yana sani. Sai me? Ya ce na waye? Ya ce na Annabi ne. Ya ce to ya ce in maka bishara da aljanna. Da ya tankaɗa shi sai da ya zauna da gindi da idan shi da kirjinsa na dikin shi haka, sai ya zama da baro zaman yan bore. Ya ce tashi mu tafi. Ya zo ce wannan bai kamata ya gaya mutane wannan, kuma Annabi ya ɗauka. Saboda me? Saboda koyaushe ka yi ga amfani da hankali. Shin za a zo a ce Umar bin Khattab ya fi Annabi? A'a, saboda koyaushe akwai abubuwa waɗanda suke in an yi wa masu hankali akwai marasa hankali suna nan. Yanzu misali kamar mutumin da ya zo yi hakika ya ce shi Allah ne ko ce kaza, ai kaga asali magana ce ta halwa wanda wannan sarkin tambayar nan bai karo su ba tukunna yake cewa yana halwa, kila yana can yana halwa ba mu sani ba. To ba ce zai je ba muka sani ko yanzu shi Alhaji Bello Gogori ko naira miliyan 10 ka bashi zai je ce wata halwa? Wallahi ba zai ba. Gama sai dai idan ya shiga uku ya kasa fita sai ya haɗo da wayo ya ce ya shiga halwa saboda ba zai iya fita ba.
Ana ba lafiya.
To kaga ita halwa da ake yi ta da halwa da mujawara da itikafi duk abu ɗaya ne, tarbiyya ce da ake so a gyara mutum daga rayuwa mummuna zuwa ga kyakkyawa. To shi kuma ya fito, shi mai yakon ya fito da kyawu sai fito da tsiya. Sai mutane suke ganin kamar halwan nan saban Allah ne, bayan ba saban Allah ba ne. Shi wannan da ya saba wa Allah a ciki ba zai soke ta ba. An fahimta? Yanzu don misali mutum ya yana da gemu, ya je ya shawo giya, sai a je tsaye da gemu? A'a, sai dai a yi masa ta Imam Malik da ta Sayyidina Umar. Yanzu wannan gemun bai sai hana kai abin da kake ba. Imam Malik ya ga wani aka yi magana, ya ce yanzu wannan gemun bai sai hana ka ba. Umar bin Khattab ya ce na ɗauka gemun nan zai hana ka abin da kake ya Salim Aslam kai. Kamar da ne ba a tsaye da gemu sai an zo ka shekara 40, ko ba sai ka haifi ɗa, ko sai an yi auren yanka tukunna ko ɗanka, sannan a zo a kira wanzami, a zo a zauna, a zo a yi ma gyaran fuska, ga mai kiɗa can na yi, ga maroƙi na zuga ka, da an zo kuma zo shi gida a tsaye da gemu, a shafa, a riƙe shi, a yi masa wani abun nan, kai ma daga nan ka zo mutumin kirki, ka daina tsiya. To an ka zo ka samu wani shaki shi kuma ya je ya sha giyarsa ya bugu da gemunsa, ko ka je Ethiopia ka ga wani shugaban addinin Kirista ya sha alkyabba da rawani da kandiri kuma da dogon gemu, sai ka zo ka ce me? Da haka dole ne a bambanta yadda al'amura suke. Ba za ka zo ka ce mutum ba zai shiga aljanna ba, zai shiga aljanna, amma ya zama mutumin kirki don ya cancance ta. Amma ya zo ya ce a dan ya karanta Ayatul Kursi shikenan shi yanzu ya samu ƙofa, bari ya je ya tsiyarsa ya more. To kaga sai ka ce wannan baka da hankali, ba wai girman Allah ba ke. Yanzu idan babanka ya zo ya tara mutanen gida ya ce wannan ɗana ne, duk abin da ya ga dama ya yi da dukiyata, ya je banki ya ce wannan ɗana ne, ko me yake so akan kuɗi na yi, in dai kana da mutunci kuma ka je ka rubuta cak ka ce a rubuta a baka du. In kana da mutunci ai ba kai ba, sai ya tambaya kwana biyar ya ce ai ba da buƙata shi yasa. An fahimta? To.
A da ana cewa wani ka tsaye da gemu bai kamata kai magana ba daidai ba, shi yasa ba a tsayarwa sai an girma.
To.
Kai naka yaushe ka tsaye da naka?
Sai da jikata ta haihu na tsayar.
Ana bi hurai kaga bayan ya gama alkafuransa kenan. To ya ce sai da jikarsa ta haihu sannan ya tsayar, kaga ya gama cashewa kenan shekara nawa sannan ya rige musu. Ana bi hurairatu radiyallahu anhu annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin salasan wa salasina, wanda ya ce subhanallahi bayan kowace sallah sau 33, wa hamadallaha salasan wa salasina, ya ce alhamdulillah sau 33, wa kabbara Allah salasan wa salasina, ya kabbara ya ce Allahu akbar 33, fa tilka tis'atun wa tis'una, gaba ɗaya 99 kenan. Wa qala tamamul mi'a, cikon na ɗarin sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya faɗi wannan gufirat khadayahu, za a shafe masa kurakuransa, wa in kanat mithla zabadil bahari, ko da sun kai kumfar kogi, mutukar baya aikata manyan laifuka, sharadi kamar da hadisi ya ce. In ka ga dama ka yi 33, in ka ga dama ka yi 25, in ka ga dama ka yi 10, duk ɗaya ne. In ka kana sauri yi 10 ka tafiya ka, in ba ka sauri sosai yi 25, in kuma ba ka sauri sosai yi 33, ko ka yi 10, ko ka yi 33, ko ka yi 25, duk wanda ka yi ba laifi ba ne. Ya danganta da yanayinka da lokacinka da damar da kake da ita. Yawwa, ba kuma dole sai kana zaune a masallaci ba, ka iya yi tashi kana tafiya kana kayanka a hanya, ba wai dole ne sai ka zauna ka ga me za ka tashi ba. Na? Dole sai a masallaci? Wa ce dole sai a masallaci? Wannan ta aka ce bayan sallah, bayan sallah annabi ya iyakance maka? Bai iyakance maka ba. In ba ka da abin yi, ba ka da wanda yake jiranka, ba aikin mutane a kanka, ba nauyi a kanka, kamar yanzu kai dan ka gama ka yi 1000 mana, wa yake jiran kan ba matarka da 'ya'yanka ba? Kasuwa?
Saka da alheri, ƙara ma
Ya kai mai haɗa ka da kasuwa ba za ka je ka sayayya ba. To kullum ka ɗauki wanda za ka iya cikin sauƙi. An Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yata'awwazu dubura kulli salatin bi hadhihi kalima. Annabi ya kasance bayan kowace sallah ina neman Allah ya kare shi daga waɗannan abubuwa da za mu karanta. Na farko ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli, Allah ka raba ni da rowa. Wa a'udhu bika min al-jubni, Allah ka raba ni da tsoro. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umuri, Allah kada ka sa in je in zama rayuwata ta zama a wulakance. Ɗayan biyu ne nan, ko ka yi tsufan da kai wahala, ‘ya'yanka wahala, kowa ma ka wahal da shi, ko kuma ya zama da rayuwarka ta zama ka zama wulakantacce, ka zama banza a idan mutane, da kai da banza da ɗaya kawan ba kai ba, ka zama ana kallon banza a duniya. Wa a'udhu bika min fitnatid dunya, ina neman tsari da kai daga fitinar duniya. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ina neman tsari da kai daga azabar kabari. Wa kana Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya kasance yu'allimahunna auladahu, yana karantar da 'ya'yansa wannan addu'ar. To iya nan su ne abubuwan da a taƙaice aka kawo, amma addu'a bayan sallah yadda duka ga dama ka je ka ta yi. Za ka yi karanta qul huwallahu da falaki da nasi, duk za ka iya yi. Za ka iya, ya danganta da lokacinka. Yawwa, idan ka yi ritaya to ina za ka? Karatun jarida ne da hira, ba sai ka tsaya ka rage ba in ba ka da aikin yi, ko kuma talaka ne kai ba ka da wani abin yi, ko shi kenan, ko kuma irin su Malam Abubakar ne ba ka da wani wuri da za ka je ta kame mai, ka gani sai ka tsaya ka yi ta abinka ko?
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
Yawwa. Makaruhatuha, abubuwan da ba a so a sallah. Waɗannan abubuwan da ba a so a sallah wato abin kyama ne, suna rage kima ne, amma ba laifi ba ne. Amma inda dalili ba laifi. Na ɗaya, al'iltifatu, waige, bin ra'asi da kanka kai haka, au bil basar, ko da idanka kai da ido haka. Amma idan akwai dalili, kamar a sallar nafila, kana nafila wani abu ya ɗauki hankalinka ka kalla, wannan ba komai. Ko kuma ƙila ka aiki wani, hankalinka kuma yana kan aiken da kai masa, Hankalinka ya tafi wajensa ka ɗan kalla, wannan babu komai, an fahimta. Amma idan za ka ajiye takalmanka a wajen sallah ce aka ce ka ajiye tsakanin ƙafafuwanka don kada a sace, kaga suna tare da kai kenan, kamar yadda malamai suka faɗa. To da haka ba a son waige a sallah, amma idan akwai wata larura babba kamar a wajen yaƙi ko mai gadi ko wani abu, to wannan babu laifi ya ɗan waiga ya gani. Da kauli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce huwa ikhtilasun, shi waige wata fusga ce, ya khtalisuhu shaytan, da shaytan yakan yi wa mutum min salatil abdi, daga sallaka. Wato so yake da ka waiga ya sace sallaka, tunda sallaka ai sai ka gama tara ta ake ɗauka. Idan ka zo kai raka'a ɗaya tana gabanka, raka'a biyu, uku, huɗu, biyar, 10, ko nawa ce kai tana gabanka, sai ka gama kaf a ɗauke ta kuma tafi da ita. To da ka waiga sai ya kwashi wani abu, tunda shi yana iya ganin abin da ba za ka gani ba tunda iska ce. Ma'anarsa dai ladan da za ka samu, shaidan yana ƙoƙarin ya rage maka lada, shine ma'anarsa. Na biyu, rafa'ul basra ila sama, ka ɗaga kanka sama kana sallah kana kallon sama, ko da haka ne ma ba a so. Liƙaunihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce ma balu a ƙawamin, me yasa waɗansu mutane yarfa'una absarahum suke daga kansu ila sama'i zuwa sama fi salatihim idan suna sallah, la yantahiyanna, lalle masu yin haka su hannu an zalika daga daga kansu zuwa sama in ana sallah, aw la tukhdafanna absarahum, ko kuma su daga kansu sama su dawo makafi. To Allah ya kiyaye. At-takhassuru, riƙe haka, mutum yana sallah kawai haka yana tsaye haka, to wannan ma mutum ai ba hankali ba a cikin, sai dai yaro. To mutum ya riƙe kuibin sai haka, wa huwa wad'ul yadi, shine mutum ya sa hannunsa alal khasirata akan kuibinsa. Liqauli Abi Hurairah radiyallahu anhu, saboda Abu Hurairah ya ce na hannabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi hani an yusallir rajulu mukhtasaran, mutum yayi sallah alhali ya riƙe kugu haka. Na huɗu, an ya kufal musalli mastar salamin sha'arihi, so ake kafin ka fara sallah, idan kai Balarabe ne ko Bature ko Indiya, gashin ka yana zuwa, ko Bafulatani, to kamata ya tun kafin a zo wajen sallah ka ɗaura gashin kanka. Amma a zo ana cikin sallah kuma ka tsaya wajen ƙulla gashin kanka ko ɗaure shi, wannan ba daidai ba ne. Amma babu laifi ka gyara rigarka ko ka saɓe ta ko ka gyara ta, wannan babu laifi kana sallah. To an ya kufal musalli mastar salamin sha'arihi, mutum gashinsa da ya sako ƙasa ya ce zai mai da shi ya ƙulle, au kummahu, ko kuma hannun rigarsa bai kulle shi ba sai da ya zo sallah sannan ya ce zai kulle hannun rigarsa, au saubahu, ko kuma rigarsa sai da yana cikin sallah kamar yadda masu gini suke ce zai ɗaure. A'a, in ka riga ka fara ka bar shi haka, amma babban riga ka saɓe ta, wannan ba laifi ba ne, domin Sayyidina Ali radiyallahu anhu yakan gyara rigarsa in yana sallah, daga ba laifi ba ne in ka yi wannan. Liƙaunihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati azumin, an umarce ni in yi sallah akan in yi sujuda akan gaɓoɓi guda bakwai, wala akuffu sauban, kada kuma in ce ina cikin sallah ce zan nan ɗaya rigatan kulle ta, wala sha'aran ko gashi. Tashbikul asabi'a, in kana sallah kada kai haka, kamar yadda mutane suna sallah suna kakas da hannu ko a zaman tahiya, a'a. Ko kuma kana tsaye kana sallah kai haka da hannunka, ko kana zaune a masallaci ma haka kana jiran sallah, ba in dai ba da larura ba, ko kana son kai wani bayani, ko kuma a'a wani dalili ya sa dole kai haka, amma gari banza kawai kai haka ka zauna haka, to domin kana cikin sallah ana son kai ladabi. Da haka wasu malamai su suna ganin makaruhi ne kana zaune a masallaci kai haka, ka zama hannunka ka haɗe su haka kana zaune ba da dalili ba, kamar misali ni da nake misali haka, ko da ke Imamul Bukhari ya yi babi da cewar mutum ya sarƙe hannunsa a masallaci, to amma annabi ya haka ne a matsayin misali. Wannan shi yasa malamai suke ganin hannun nan ba haram ba ne, inda haram ne annabi ba zai kai misali a masallaci ba. Wata rana ina jin 1981 ko 82 a masallacin Haruna Danja, wani dan Izala ahalin sunna ya zo yana kwakwas haka, na ce kai ba a yi haka. Sai ya ce ai shi ya karanta a Bukhari. Na ce to ai na Bukhari ga abin da ya ce.
A'a, shi Bukhari. Na ce to ka san Fathul Bari? Baka san shi ba. To ni ma kuma sai na zo zan ɗauko masa wani littafi nuna masa, na je kuma ɗauko littafin ga bayanin amma na kasa ganowa. Sai bayan mun rabu sannan na tuno, na ce Allah ya kiyaye. To kaga irin wannan kallon karatun falle ɗaya kenan, shi bai san Fathul Bari ba, amma gashi ya siyo Bukhari ya zo ana karanta a masallacin nan, masallacin Harun Danja na Tudun Wada. To lokacin ba ya masa wannan ginin ba, lokacin da ɗan ƙaramin sa. To shi Bukharin ya karanta don ya ga ana karantawa, shi sai yake ganin cewa wannan shine ma'auni. Alhali gundarin hadisi ba zai baka amsa ko yaushe ba, dole sai ka koma sharhi, to kuma shi bai san shi ba. To da haka wannan ba a son kana sallah kana kwakwas kwas, kamar ko da kana masallaci kana jiran sallah, ba a son ka dinga kwakwas kwas da ɗan yatsanka, ba a so. Kamar yadda ba a so kana zaune a masallaci kana jiran sallah kai haka. In dalili yasa ka yi babu laifi, amma gari banza ba a son ka dinga yin haka, domin kana jiran sallah a masallaci daidai kake da wanda yake sallah. To shine tashbikul asabi'a, sarke yan yatsu, au farqa'atuha, ko kuma kana sallah kana haka da yan yatsunka, kana buɗa su kana rufewa, ko kana kwakwas kwas. Wannan ba a san wannan a sallah da kuma a masallaci. Limaru idan abin da aka ruwaito annahu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ra'a rajulan, ya ga wani mutum qad baka asabi'ahu fi salati, ya sarke yan yatsunsa ina sallah, fa farraja bayna asabi'ahu, sai ya cire hannun nasa. Wa qala, ya ce la tufarqi asabi'a, kada ka ce zaka sarke yan yatsunka ko ka dinga musu kwas kwas wa anta fi salati, in kana sallah. To shine malamai suka ce ko kana jiran sallah ma kada kai. Na shida, masul hasa, idan kana sallah kamar ka zo masallaci a makare, babu shimfiɗa, kana sujuda akan tsakuwa, to babu laifi so ɗaya ka shafe inda zaka sa goshinka, ko kuma ka shafe wanda ya makale a goshinka so ɗaya ko so biyu, amma ka yi ta yi ko yaushe sujuda sai ka shafe, ba a so. Shine masul hasa, mutum ya shafe inda zai sa goshinsa a ƙas na tsakuwa ko na goshinsa, a ƙasar min marra, fiye da so ɗaya ko so biyu, min mawdi'in sujudi, a wajen da yake sujuda. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce idza qama ahadukum ila salati, idan ya ɗayan ku ya tashi zai yi sallah, fala yamsahal hasa, kada ya zama yana cikin sallah kuma yana shafe inda zai sa goshinsa. Fa inna rahamata tuwajihu, domin rahama Allah tana fuskantarsa. Ma'ana kana gaban Allah ya kamata a ganka a nitse, kamar yadda soja in aka zo aka ce waye da waye karaf ɗin nan ya tsaya kyam ina biyayya. Ya zama da cewar kada ka waye gari ka zo mai wasa kana gaban Allah. So ake kana gaban Allah ka nuna cewar kana cikin nutsuwa, kamar yadda mutum yana gaban wani wanda yake ganin girmansa yake yin wannan nutsuwa. Wa qawluhu, da faɗa annabi da yake cewa in kunta fa'ilan, in ya zama dole sai ka share inda zaka sa goshinka, ko sai ka share ƙasar ta makale a goshinka, in dole sai ka yi ka kasa nutsuwa, to fa marratan wahidatan, kai su ɗaya. Na bakwai, al'abasu, wasa. Mutum ya dinga wasa da rigarsa, ko ya dinga wasa da zobensa, ko ya dinga wasa da agogonsa, ko ya dinga wasa da wani abu nasa, yana sallah yana taɓe-taɓe. Shi yasa da Sa'idu bin Musayyab ya ga wannan sallah yana ta wani haka naka, ya ce inda zuciyarsa ta natsu ba za a ga hannunsa yana taɓa nan, yana taɓa nan, yana shafe-shafe, yana soshe-soshe ba. Al'abasu wasa, ma'ana yin wani abu wanda yake ba aikin sallah ba, motsi mara amfani. Wa kullum ma yushghilu an salati, duk wani abu da zai ɗauki hankalinka kana sallah, wa yazhabu khushu'aha, ya raba ka da nutsuwar sallah, ka bar shi. Kal abasu bil lihiyati, kamar ka dinga wasa da gemunka kana sallah, kana taɓa gemunka. Aw siyab, ko kuma kana sallah kana duba rigarka. Aw nazaru ila zukhurfatil basdi, ko basda, ko kuma ko basdi, ko kana sallah kana duba shimfiɗa. Awul jidirani, ko gini. Wani hau zalika. Shi sa malamai suke ganin irin waɗannan rubutun da aka yi, to kun ga Allah ya sa shi wannan masallacin da an yi shi a sama ma, bayan da za a yi ka kalla, an ba sabon ɗan ƙauyen ne ya shigo bai da kalle kalle, bayan da za a yi kana sallah ka ɗaga kai ka kalli wannan. Amma a yoshi ƙasa ƙasa yanda kana sallah kana kallonsa, shi yasa malamai suka ce makaruhi ne. Abin da ya sa daga baya malamai suka ce ya halatta, saboda Aya Sofiya ta Turkiya, wannan church ta Aya Sofiya Na take wanda ya zo zama museum kuma ya dawo zama masallaci. To ya zama na cewa waɗannan abubuwa na ƙyale-ƙyale da ake a masallaci, to a church mutum ya shiga church ya ga yadda aka yi, mutum hankalinsa yana ɗauka yana raina kansa akan masallacinsa bai wannan ba. Da haka to maimakon a yi wannan adon da aka yi a cikin masallacin Aya Sofiya, sai aka sa ayoyin Ƙur'ani da maganganu masu kyau. To malamai sun suka ga to ba laifi a ƙyale mutane, saboda me? Saboda wancan abubuwan sun ɗauki hankalinsu, to don kada su raina nasu a ƙyale su. To shi sa a ƙarshe malamai suka halatta waɗannan rubuce-rubuce da ake yanzu a masallaci halal ne. Saboda me? Saboda larurar rayuwa da ka samu kanka a wani ya je ya ƙawata cocinsa, kai kuma naka masallacin garau-garau. To wannan shi yasa aka ƙyale wannan adon da ake a masallatai da shauransu. Saboda me? Saboda kada kai ka raina naka matsayin akan wancan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga da aka ba shi wancan riga, da ya kalle ta so ɗaya mayarwa da mai ita, ya ce ya canza masa rigar. Amma kai yanzu idan ka ɗinka sabuwar riga ta sallah, ai dole ne a baka dama ka ɗan kalle ta minti ɗaya biyu kafin kuma ku saba. Bayan da za ka yi sai ka ƙyale mutum ba komai. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi yana cewa askinu fi salati, idan kuna sallah ku samu nutsuwa. So ake kana sallah a ganka a nitse. Kamar misali Abdullahi bin Zubair, in yana sallah a masallacin Makka ta nafila ma, ko ta azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, tantabarin Makka sai su hau kansa ma su zauna, su ɗauka itace ne, ko in yayi ruku'u ko in yayi sujuda. Haka Ibn al-Qayyim kansa shi ma in yana yin sallah haka sai ga tsuntsaye sun hau kansu, sun ɗauka cewar itatuwa ne ko gini ne, saboda yadda suka tsaya ba sa motsi. Amma ba kuma daidai ba ne fa ka tsaya kin nan baka motsi. In ka gaji ka mai da jikinka nan, in ka gaji ka mai da nan, in kafa ka ta gaji gyara ta ta sauƙi, domin sahabbai sukan yi wannan. An fahimta ko? Abin da ba a so abin ya wuce hankali, ya wuce tsari, shi da abin da ba a so ya zama da cewar da ganinka an gaba nutsuwa a tare da kai. Na takwas, alƙira'atu fi ruku'i aw sujud, karatun alƙur'ani a ruku'u da sujuda. Amma wannan malamai shi ma dai kamar da ka faɗa a baya, wasu na ganin a sujuda ba komai, a ruku'u ne makaruhi, wasu na ganin makaruhi ne, wasu kuma suna ganin ba komai. Abin da ya fi dai in ba ya zama larura ba kada kai. Amma idan kana hadda bakin ka ya subuce ka kama karatun Qur'ani a ruku'u da sujuda ba komai. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce nuhitu an aqra alqur'ana, an hana ni in karanta alqur'ani raki'an a ruku'u aw sajidan ko a sujuda. To shine wani ke cewa an hana shi, ya ce bai ce an hana mu ba.
Kar makalla, amma wancan ka ce kamar ayoyin da suka zo a cikin, kamar addu'o'in da suka zo a cikin Alƙur'ani, ka ce wannan ayoyi.
Wannan zaka iya yin kamar rabbana atina ba, amma gara ka cire rabbana din ka sa atina fi duniya, ko ka ce Allahumma atina fi duniya, ko Allahumma rabbana atina fi duniya, ya fi ya zama ne ka dan canza shi tashi daga Qur'ani gaba ɗaya.
Kamar rabbana la tuzigh qulubana.
Eh, Allahumma rabbana tuzigh qulubana ko Allahumma la tuzigh qulubana. Amma idan kai rabbana ba laifi ba ne, amma ya fi kyau haka.
Saka da alheri.
Mudafa'atul akhbasaini, mutum yana jin bawali, wai dan ya samu jam'i ya ƙi yin bawalin, ya zo ya fi sallah yana matsa da bawali babu nutsuwa, ko yana jin bayan gida ya zo ya ce zai bi sallah, ko yana jin yunwa ga abinci an kawo masa ya ƙi, ko kuma bacci ya masa karo, ya yi aikin dare ya zo ga shi na fama da bacci, kuma ya zo shi zai sallah asuba yana haka. Wai saka kai haƙuri, ka je ka ɗan kwanta kai bacci na minti 15 ko 30, sai ka zo kai sallah a nitse. Ka je ban ɗaki ka biya buƙata ka, ka dawo a ka samu sallah ko kada ka samu, ka samu abin da ya sawaka. Shi ne Annabi ya ce alamar ka fahimci addini, abin da ya sha kanka ka gama shi tukuna. Kana jin bawali ya dame ka, to alamar ka fahimci addini je ka yi, sannan ka dawo ka yi alwala. Alamar ka fahimci addini kana jin bayan gida, je ka ka yi ka dawo. Alamar ka fahimci addini kana jin matuƙar yunwa, jikinka ma yana ɗan rawa-rawa, to ajiye maganar sallah, je ka ka ci abinci. Shine Bahaushe ce da kai ci ne gaba da sallah. Wannan ba saɓan Allah ba ne.
Da haka bai kamata mutum ya zo ya dinga bauta Allah na kawai Allah karɓi kada ka rasa ba. Da haka albaulu, ko kana jin bawali, awul gaɗi, ko kana jin bayan gida, a'a, ka bari ka natsu ka zo ka yi. Na 10, as-salatu bi hadrati da'am. In aka kawo abinci to ka ci abinci sannan ka yi sallah. In ko yunwa bata dame ka ba to yi sallar ka zo ka ci abinci. In kuma kana baina baina, yi loma biyu lafiyayya ko loma uku ko biyar, ka samu ɗan nutsuwa, in ya so sai ka tafi. A wani limami a wani gari da ba zan faɗi garin ba, 'yan siyasa aka zo lokacin da za a yi zaɓen nan na lokacin Abdulsalam ne, sai aka zo aka samu limamin, aka zo masa da kuɗi a bakko, jaka ta buhu, aka zo masa da kuɗi. Dab da ya fito kenan za shi masallaci sallar magariba, kawai sai aka ce aka maka lawo an zo, sai aka je aka zan zauna aka bashi. To ai da ya zo ya kabba, aka fara ya kama an kabbarta, sai ya ji hankalin sai yana kan buhuncin, sai ce assalamu alaikum, ai tun da wani ya zo rikita mu lissafi na ibi ci gaba da sallar nan sai na dawo. Kaga ya hankali, kaga sai ya je gida kawai ya ƙirga kuɗin sa ya nutsu, ya gansu hankalin sa ya kwanta, in ya so sai ya yi sallar daga baya ta magariba, ya fi masa zaman lafiya. An fahimta ku? Ita ai tun da wani ya zo rikita mun lissafi, kaga ya hankali. To as-salatu bi hadrati da'am, in ka abinci kana jin yunwa to kada ka tafi sallah, tsaya ka ci abinci. Idan wani ya ce da ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cikin cin abinci ko yana cin nama, an kira an tada ya kama ya aje ya tafi, shi shugaban mutane ne da koyaye wani abun sai ya zama wani abu daban. Sai a ga cewa yanzu ana kiran sallah ya kama cin abinci daban, amma kai ko ya yi wannan su me naka a ciki? Ka za ka ci abinci ka sannan ka tafi masallaci. To da kaulihi alaihi salatu wasalam, dan Annabi ya ce la salata bi hadrati da'am, kada ka yi sallah alhali ga abinci a gabanka, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbasani, haka kuma kada ka yi sallah alhali kana matsa da bawli ko bayan gida. A ƙarshe ya ce da na 10 da na 11 da na 12 ce aljulusu alal ko aqibaini, shine misali mutum ya zauna akan duwawunsa, ko kuma wabtirashin zira'ai ne, ko kuma misali mutum ya yi sallah nan gwiwarsa kamar yadda zaki yake, ka yi sujuda kuma hannayenka a shimfiɗa a ƙasa. To duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana. Wato ka yi sallah ka zaman kare, ka yi sallah ka haka, kana sallah kana ƙafafuwanka haka kamar kana jin ɗumi, an hana. Ko kuma duwawunka suna ƙasa, ƙafafuwanka suna waje, duk an hana. Ba a san ka yi sifa irin ta dabba a sallah, ma'anarsa kenan. Da ƙauli Aisha radiyallahu anha, domin nan Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yanha an uqubatu shaytan, Annabi ya hana zama irin na shaytan, shine aljulusu al aqibaini, shine mutum ya zauna akan duwawunsa, kafafuwansa guda biyu suna gefe daban. Wayanha an yabtarisha rajulu zira'ihi, Annabi kuma ya hana mutum ya shimfiɗa tsintsiya hannunsa a ƙas, iftirashi saba'i, kamar yadda zaki yake, kamar yadda damusa take, kamar yadda kare yake. To alhamdulillah.
Malam, wannan zaman kamar irin na 'yan kaciya ce aka hana.
Na?
Kamar irin na 'yan kaciya da aka hana.
Kamar yaya?
Haka.
Eh, in ya zama da kafa tana ciwo sai ka zama yan kaciya, amma idan kafa ka lafiya lau, me yasa za ka yi? Ba za ka yi ba.
Salamu alaikum.
Kuma salam.
Akwai alƙawari limamin Geza da yake ta suka ce isar da gaisuwa gare ka, saboda yau sun ba ni ya guda ɗaya, na ba su guda biyu.
To.
Suka ce in gaishe ka gida.
To wannan amsawa. Na'am. Me yasa? Masu zafi? Masu sauƙi? Haka. A'a, Wancan da kake nufi wancan na siyasar duniya ne, ba daidai ba ne wannan. Ka gane? Wannan da wayansu shugabanni na duniya suke cewa a cire hadisai kaza kaza, wannan ba daidai ba ne, ba za a bi su a kansa ba, saboda faranta wa shugabannin duniya da san wanda suke rigima da addini. Ka fahimta? Wannan ba za a bi su ba. Amma wani abu wanda yake mai sauƙi, ai wajibi ka nuna mutane addini da sauƙi. Ka gane? Amma wani mutum ya zo ya ce wani abu na annabi sahihi, ya zo ya ce a cire shi saboda kawai ya sun yi tsauri, ba za a saurare shi akan wani. Waɗannan siyasar duniya ce, biya wa waɗansu buƙata ne, kuma suna yi ne saboda su tabbata an zo gado. Yawwa, wannan kuskure ne, amma 'ya'yansu ba za su iya faɗa ba don sun ci kuɗinsu. To, na'am? Na'am? Addu'a? Ko kai me? Yana magana cewa shafa addu'a a fuska da ƙirji. Abinda aka ruwaito a hadisi shine shafa a fuska, amma shafa a ƙirji wannan mutane ne suka ɗauke shi saboda wancan bayani da su Izuddin bin Abdulsalam suka yi na cewar in ka shafa ido hasken zai kashe maka ido, gara ka shafa a ƙirjinka. Amma su kuma ba su da dalili, fahimtar su ce. Shafa a ƙirji shine, amma ka shafa a ƙirji ba laifi ba ne. Na? To, a kotu? To, ai saboda al'ada yana magana kamar rantsuwa a kotu. Idan kana da gaskiya ka rantse a kotu ya danganta, saboda a al'adar mutane duk lokacin da kai rantsuwa a kotu komai gaskiyarka, duk da kai wani abin da aka kasa fahimtarsa sai a ce rantsuwan nan ce ta kama shi. To shi yasa kake kallo a al'adar Bahaushe baya rantsuwa a kotu sai 'yan kaɗan, saboda mai suna gudun wannan kada ka da kayan motsi a ce a haba ya mutumin da ya rantsuwa a kotu me ba zai same shi ba, ko ka jawo 'ya'yanka ko ɗanka ne bayan ka bar duniya ko jikanka ya yi wani abu, ko ƙwaya ya sha aka kama shi ya sha ƙwaya, sai a ce ai kakansa ya yi rantsuwa shi ne ya bi shi. Da aka haƙuri da rantsuwa a kotu don mutum ya kare martabarsa ya fi, sai ya ce to alƙali ni ba zan iya rantsewa ba, amma shi ya rantse. Shi gani ai ana iya ko in ta kama wuta ko ba yi, sai ka ce ni ba zan iya rantsuwa ba, amma ni na tabbatar na da gaskiya, amma shi da ya ce shi ne yake da gaskiya, ni na ba shi rantsuwar. Sai kai ka zuƙe, in shi ma ya zuƙe shi kenan. Na'am? Eh? A ya danganta da shari'ar. Zai iya yi wa shi ya rantse cewar ba ka bin sa bashi, shi kenan. Kaga an sha da kuɗinka, ka zo na lafiya. Ko kai ka rantse kana bin sa bashi, in ya so ya da maka da kuɗinka, sai ka zaɓa. Da kayan motsi ba daidai ba kuma a ce rantsuwa ce ta bi ka. Ko? Ya ka zautu. Ko Alhaji Bello za ka rantse kai? A, in kai ne a yi. Bello Gogoro na ce, ko kai za ka rantse? Eh, za ka ci laya. Ai shi yanzu ya ci laya a garin su ma dai na gaisa da shi. Ka san Allah ko ya shiga garin su ba mai gaisa da shi. To,
Yana buƙatar bayani akan azumin Tasu'a da Ashura.
Azumin Tasu'a da Ashura yana da kyau, 9 da 10. Hadisi ya tabbata, ba wajibi ba ne, yana da kyau. Da ne yake wajibi, amma yanzu ba wajibi ba ne, yana da kyau.
Wucewa ta gaban mai sallah.
Amma shi cika ciki, abin da ya sa mutane suke cika ciki don su saba wa shi'a ne kawai. Wasu kuma suna ganin ba don a saba shi'a ba ne, a'a, saboda nuna godiya ga Allah ne. To,
Wucewa ta gaban mai sallah.
Eh, shi mai sallah iya huruminsa, iya inda goshinsa zai sa goshinsa da kamu ɗaya kawai, ragowar ba wajensa ba ne.
Hukuncinsa.
To, Ya danganta, ba a musulunci za ta iya zama mai kyau mustahabi, za ta iya zama haram, za ta iya zama makaruhi. Idan kaka ne da jika ko aboki da aboki, yanzu misali Bakatsine da Bahaɗeje, ko kuma abin nan Banufe da Bakatsine, ko Bagobiri da waye? Eh? Bagobiri da Berebe. Kaga ka san asali da Bare-bari da Gobirawa da Yarbawa su uku suka haɗa gindin ruwa, suka yi ƙulle-ƙulle suka kori ɗaya, su kuma suka ƙulle-ƙulle su ma suka kori ɗayan. To shi sa har da bare an su uku ne da Bare-bari da Yarbawa da Gobirawa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Ma'ana sun haɗu waje guda, kowanne wa kowanne makirci. Wannan suka su biyu suka yi makirci suka kori ɗaya, su kuma su biyun suka yi rigima suka rabu. Shi ne kaga ɗaya a can, ɗaya a nan, ɗaya a nan, su uku. To, ƙarya don biyan buƙata haram ne, sai idan da matarka ne don ka zauna lafiya, ko kuma don ka shirya tsakanin waɗansu mutane biyu, ko kuma ya zama da cewa ka shiga uku baka da mafita. To, na? Ba na ji. 300,000, 200.
Shi ba ɗan kasuwa ba ne, ba juyawa yake ba. Sai kawo wani ajiya. Da ya kawo mai ajiya, daga baya kuma sai ya dawo wanda ya ba ajiya, to shi kanti ne da shi.
Shi me?
Kanti ne da shi, yana da kanti.
Kanti.
Sai ya dawo ya ce mai wannan kuɗin da na baka ajiya a dinga juyawa, in an samu wani abu a cikin wannan kuɗin sai a ɗan dinga bashi yana ajiyewa. Sai suka zauna suka yarjejeniya tsakaninsu. Shi wannan mai kantin sai ansa ya ce duk ƙarshen wata zai dinga ba da 4,000.
4,000? Eh.
Sai ce ya yarda. Sai suka ci gaba da yin wannan abu zuwa wani lokaci, shi kuma wasu sai suka zo suke cewa na abun akwai haramci. Wannan wanda yake ansa dubu huɗun nan ba kuɗin ruwa yake ansa. Shi ne ce shi a tambayar mai me haramcin wannan tunda.
Eh, jumhurin malamai suka ce idan abu ya zama fixed, aka ayyana shi, makaruhi ne. Wasu sun ce haram, amma su jumhur sun ce makaruhi, wasu kuma sun ce haram. Shi kenan. Ko ya zama makaruhi ko ya zama haram. A yau mutumin da yake da naira 200,000 ai talaka ne. Ba sai ka masa fatawa da makaruhi ba, da zai kama Alhaji Bello ne sai ka ce haram. Amma wannan talaka 200,000, ai sai ka ce makaruhi ne. Yawwa, amma da kamar Alhaji Bello gogori ne sai in ce haramun ne. Dan shi wannan mai kuɗi ne, amma talaka mutumin da yake da naira 200,000, ya kai, sai ka ce makaruhi ne abin da yake. Ba za ka ce haram ba. Amma idan Alhaji Bello gogori ne kan gaskiya fatawa zan yi da haram ne kat, saboda shi na da kuɗi. Yawwa. Na'am? Na'am? Su ci gaba. Bari a halin da ake ciki yanzu. 4,000 wasa ce? Kai ya baban Allah. To, ai 4,000 ba wasa bace yanzu ai. Ai sai mutane sun zama jiki tukunna sai ka ce 4,000 ba komai ba ne, amma yanzu suna cikin kwarmato. Ai 4,000 suna da yawa ai. Na'am? Wato kamata yayi kai, kamata iya ce da shi, duk wata zan yi lissafi, zan dinga baka 10% ko 5% na ribar da kuɗinka ta kawo. Ya ce percentage ya fi ya zama ya ayyana shi kaza. Ka fahimta ko? Ya bar shi a percentage. Ko da ma bai lissafa ba, ya ce ni dai zan dinga lissafi, zan dinga baka 2% ko 10%, ya mai da shi percentage, to wannan kaga ba laifi. Amma in ya mai da shi fixed, ya ce kaza, ya ayyana kaza, naira 4,000, to kaga haram ko makaruhi. Ka fahimta? Amma tunda talaka ne, sai a masa hukunci da makaruhi. Domin da ce ya ce yana da kamar miliyan 10 ko miliyan 50 ko miliyan 100 ya bayar, sai mu ce to wannan haramun ne. Ka gane ko? Yauwa. Saboda abin da ya sa wani sarki halifa ya yi alkawari, ya zo ya saba, ya sadu da kuyangarsa da rana da azumi, ko kuma ya sadu da ita da safe, ko matarsa ko kuyangarsa. Da aka hankalinsa ya tashi, ya zo ya tara malamai a kan cewar lallai a yi masa fatawa mai mafita.
Kaga Suhunun ya ce azumi 60 za ka yi. Bayan an tafi aka ci haba Suhunun, maimakon ka ce ya ci da mutum 60 ko ka ce ‘yan bayi tun da yana da su, ka ce azumi 60. Ya ce waɗannan mutanen in ka zo kai masa fatawa ka ce ya je ya ci da mutum 60, ai sarki ne mai mulki ne, mutum 60 ci da su ba wahala. Kullum sai ya dinga karya azumin yana ci da mutum 60. In ma ‘yan bayi ne ga bayi nan fululu zai ta yi. Ka ce da shi azumi 60, to in ya ɗanɗana ya sha wuya, to kaga gobe yana kallanta sai magariba ta yi. Kafin haka ake fatawa ai. Ka gane ko? Da ka hisa ce Alhaji Bello ne sai ka haramta masa dan yana da kuɗi, amma talaka 200,000 kwanan nawa za ta yi? Ko 48,000 da za a baka a wata 6 kwanan nawa za ta yi? Ka fahimta? Bale 8,000. To, na ga wancan. Na'am? Haka. Har kai man ka mutu. Cewa yi wai in mutum ya mutu ina kabari, in an kai masa ziyara, in an kai masa ziyara ce kowa ne, kowa ne. In dai ka zo ka ce assalamu alaikum ko ka ce assalamu alaika, ka gane? To Allah zai dawo masa da ransa akan wannan kashin da ya rage, ya amsa ma wa alaikum assalam. Har ma an kaje zaka iya bashi labari, ka ce yarinyar nan da bata auru ba kake ta fafutuka, Allah ya ba mu kuɗi mun aurar da ita. Ai gidan ma da muke ciki yanzu da ka mutu ka muna gidan haya, to yanzu mun yi kuɗi ma yanzu ka gode wa Allah mun siye shi. Ka ba shi labari da zai ji daɗi, ya halatta. In ka je gindin kabarin ya halatta ka ba shi labari da zai farin ciki. Ka gane ko? Ko wani abu da ka san yana damun sa ya tafi, ka ce Allah ya yi abu kaza, shikenan dai ji. Ka fahimta? To Allah ya gafarta mana. Akwai Alhaji Abdul, to akwai Alhaji Abdullahi, akwai Abdullahi Dawakin Tofa, wato baka da matsala, tsohon ma'aikacin reka, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi firdausul a'la. Sannan kuma akwai Alhaji Alhassan Dawaki, wato wanda ya kwamishina na abin da ya shafi gona. Ai gona yi ko? Kai kuma ka sa sufuri. To ya yi kwamishina na harkar gona, to Allah ya masa rasuwa yau, an yi masa jana'iza yau a can Dawaki 11, Allah ya gafarta masa. Za mu dinga yi masa addu'a har wata guda, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma Malam Imam Galadanci, wanda shi ma za mu yi masa addu'a har wata guda, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Ragowar da muka tuna da wanda mu tuna ba, Allah ya gafarta musu. Fatiha.